Barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasi. A wannan darasin za mu yi bayani ne akan atom, wanda shine darasin farko akan abubuwan da ya shafi kimiyya kai tsaye. Don haka darussan da muka yi a baya darussa ne wanda suke bayani akan calculations inda za mu iya samu a cikin science idan mun zo mun shiga science ɗin gadan-gadan. Don haka wannan darasi kuma darasi ne wanda zai fara mana abubuwan da suka shafi kimiyya. Da farko shine za mu fara da atom, wanda shine ginshiki, ko kuma in ce shine abu babba na farko wanda ya kamata mutum ya sani idan aka ce masa science, ko kuma in ce kimiyya. Ba tare da dogon bayani ba, za mu je kai tsaye. Idan aka ce science a Turanci, shine is the study of nature. A taƙaice kenan, ba tare da dogon bayani ba. Don haka idan aka ce nature, ana nufin halitta. Sannan halittar nan, ko kuma in ce nature nan, zai kasu kashi biyu: akwai matter da energy. Sannan matter yakan iya zama energy. Idan muka zo kan matter, matter yana nufin abu. Abu kuma sun kasu, ko kuma in ce ya kasu kashi biyu. Akwai na farko shine living things da kuma non-living things, ma'ana abubuwan da suke da rai da kuma abubuwan da ba su da rai, ko kuma in ce ababen da ba su da rai. Har yanzu dai za mu ɗauki non-living things ɗin, ma'ana ababen da ba su da rai. Da farko zan fara mana misali a ce ababen da ba su da rai su ne kamar duwatsu, ƙarafuna, ruwa, iska, ƙasa da sauransu. Duka waɗannan abubuwan ana musu ganin ababen da ba su da rai ne. Don haka zan fara bayani akan atom. Idan aka ce atom, ana nufin ƙwayan kowane sinadari, ko kuma in ce ƙwaya mafi ƙanƙanta daga sinadari. Misali, idan muka yi misali da hoda, hoda an same shi ne daga ƙananan ƙananan ƙwayoyin fodan nan tun baka ganin su, har yawansu ya kai ga ka fara ganin su, har kuma ka fara ma amfani da su. Shi ma misali kamar ƙwayan ƙarfe, tun ƙananan ƙananan da baka iya ganin su, yawansu ya kai ga kana ganin su, har kuma kake amfani da su. Wannan ƙananan ƙananan abubuwan da suka haɗu suka gina kowane irin abu, wannan su ne ake gaya musu atoms. Misali ƙarfe, zallan atoms ƙanana ƙanana ne da yawa suka haɗu suka zama ƙarfe wanda muke amfani da shi. Haka kuma akwai kamar a ce silver, shi ma atoms na silver ne, wanda su atom na silver nan ba irin na ƙarfe ne ba. Haka suka haɗu su ma suka gina wannan silver muke gani har muke amfani da shi. Don haka idan za ka fahimce ni da kyau, mana shi ma ƙwayoyin ƙarfe, ko kuma in ce silver nan, duka ƙwayoyi ne ƙanana ƙanana masu kamar fodan nan wanda baka ganin su, har suka haɗu suka gina wannan shi ƙarfe ɗin. Don haka da shafi irin foda da kuma ƙarfe shine su ƙwayoyin ƙarfe sun mannu da junansu ko kuma sun dunkule a wuri ɗaya, ba irin na foda ba. Misali kamar a ce siminti ne, lokacin da bai taɓa ruwa ba yana nan, sai yana nan ƙanana ƙananan foda, amma daga ka kwaba shi da ruwa kaɗan bar shi na zuwa wani lokaci, sai ya zo ya yi ƙarfi, wannan ƙwayoyin su haɗu a wuri ɗaya. Don haka kaga a ce siminti yakan iya haɗu kamar yadda ƙarfe shi ma ƙwayoyinsa suke haɗuwa, amma shi ba ruwa ake buƙata ba, yana buƙatan sai ka narkar ne sannan su haɗe wuri ɗaya. Don haka idan ka fahimce ni da kyau, ƙwayoyi ƙanana ƙanana na wani sinadari waɗanda suka haɗu suka gina wannan sinadarin su ake gaya musu atoms na wannan sinadari ɗin. Akwai atoms daban-daban har zuwa 118. Ma'ana dai atom kala ɗaya suka ginu har suka zama wani abu daban, haka wasu ma kala daban suka haɗu suka gina wani, a haka haka har 118. Don haka wannan idan atom sun haɗu da yawa sun kai abun da muke amfani da su, wani lokaci sai ka ji ana kiransu da element. Shi yasa muke da element 118. Don haka idan aka ce maka atoms, ana nufin wannan ƙwayoyi ƙanana ƙanana da suka haɗu suka gina wani sinadari mai zaman kansa. Haka kuma idan kuma ka ce element, ana nufin wannan sinadari din, amma idan ka kira atoms kuma, ana nufin daga sinadarin nan ka ɗauki ƙwaya ɗaya. Shine bambancin atom da kuma element. Idan zan ƙara mana misali da mutum mu fahimci yadda atom yake ƙarami, sai in ce rezan da muke amfani da shi a gida yana ɗauke da atoms daga 50 zuwa 100, mana kaurinsa yana ɗauke da atoms abun da ya kama daga 50 zuwa sama. Don haka ashe in dai bakin reza sai ya ɗaukan abu waɗanda suke kaurin atoms 50, ashe hakan zai nuna mana ƙanƙantan atoms ba kaɗan ba ne, yana da matuƙar ƙanƙanci. Don haka yanzu mun gane cewa duk wasu abubuwan da suke kewaye da mu an yi su ne da atoms, sai dai wasu atoms ɗin ba ɗaya ne suka yi wannan abun ba. Misali atom na sodium Ka haɗa da kuma atom na chlorine, wannan za su zo su zama sodium chloride. Wannan sodium chloride kuma shine gishirin da muke amfani da shi. Don haka ashe wani abun an yi shi da zallan atom iri ɗaya ne, wani abun kuma an yi shi ne sanadiyyan haɗa atom biyu ko fiye da biyu. Misali shine kamar gishirin da muke amfani da shi. A taƙaice ma, yawancin abubuwan da muke aiki da su duka an yi su ne daga atoms daban-daban suka haɗu suka yi su. Haɗa wani atom da wani atom a wuri ɗaya su ba da wani abu daban, abun da suka bayar ɗin ba zai yi mu kira shi da sunan ɗaya daga cikin atoms ɗin da suka haɗu suka yi sannan ba, dole sunan shi zai zama wani abu daban. Don haka a darasi na gaba za mu yi bayanin abubuwa ire-iren wannan. Yanzu mun gane cewa atom shine tubalin ginin komi da yake kusa da mu. Ko ina namu atoms ne. Ƙasar da muke tsaye a kai, ma'ana ƙwayan ƙasa, in ka ɗauka, atoms ne da yawa suka yi shi, ƙanana ƙanana, har ya kai ga muke yawan amfani da su tsaban yawansu. Don haka idan mun koma ta ɗayan ɓangaren, su ma ababe masu rai, ko kuma in ce abubuwa masu rai kamar mutane da dabbobi da tsirrai, su ma akwai abun da ya yi su. Mana misali, ƙarfe an yi shi da guda-guda, ko kuma in ce da atom ɗaɗɗaya na wannan ƙarfe suka kai miliyoyi, biliyoyi, har ya kai ga muke iya amfani da su. Shi ma abu mai rai akwai abun da ya gina shi, shi kuma abun da ya gina shi ana gaya mishi cells. Ma'ana mu ɗin da kanmu akwai abun da ya gina mu wanda yake cell, sai dai cell yana da girma fiye da atoms. Don haka shi cells ɗin, ko kuma ce su cells ɗin da kansu, atoms ne suka haɗu har suka yi su, atoms da yawa kuma ba kaɗan ba. Don haka shi cells akwai wanda ake iya gani, amma shi atom ba wanda ake iya gani da ido. Daga cikin bayanin da na yin nan za ka fahimci cewa shi jikin ɗan adam, ko kuma in ce halitta mai rai, ba wai yana nan ɗaya kamar yadda muke ganin shi ba ne, a'a, akwai cells da yawa. Kuma kowane cell daga cikin cell ɗin jikin ɗan adam ko kuma wasu abubuwa masu rai akwai miliyoyi, ko kuma in ce da yawa sosai fiye da adadin da kake lissafi, kuma kowanne daga cikinsu yana da rai, ma'ana zai iya mutuwa shi kaɗai ba tare da wannan halittan ya mutu ba. Idan zan maka misali akan wannan, sai in ce asibiti za ka iya zuwa ka je ka bada jininka. Wannan jinin da ka bayar ba jini ne matacce ba, jini ne mai rai. Kuma da a ce jinin nan ka tattara shi ka aje shi a wani wurin da ba, ko kuma in ce a wani wurin da bai da adana, za su mutu su wannan jinin, sannan kuma in ka je ba zai yi amfani ba. Sannan wasu kuma za su iya ba da sassan jikinsu, misali kamar ƙoda ko kuma wani ɓangare na hanta. Idan ka ba da wannan, kai za ka iya zuwa ka mutu, amma wanda ka ba wannan ƙoda ko hanta ɗin bai mutu ba. Don haka kaga ashe abunka mai amfani ka ba wani, yana can yana ci gaba da rayuwa da shi. Don haka wannan shine takaitaccen bayani ta amfani da misalai akan yadda za mu fahimci menene ma'anan atom da kuma menene cell. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi na Introduction to Atom and Cell. Idan kana da tsokaci ko kuma tambaya akan wannan darasi, kai mana shi a comment ƙarƙashin wannan video.